Wannan tafiyan muna cikin tsundum. Daga yau na dawo gida.
Kaɗan kenan daga cikin wasu dandazon al'umma na garin Gama Gira a ƙaramar hukumar Soba a yayin wani gangami da suka shirya domin nuna goyon baya ga Alhaji Isyaku Muhammad Jagaba, tare da kira a gare shi da ya yi wa Allah ya tsaya takarar kujerar ɗan majalisar jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A cewar su, irin gudunmawar da yake ba al'ummarsa da taimakonsu da yake yi da kula da halin da suke ciki yana daga cikin dalilan da yasa suke son ya tsaya takarar kujerar ɗan majalisa. An gudanar da wannan taro a garin Gama Gira da ke ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna, inda wannan taro ya samu halartar al'umma daga ɓangarori daban-daban da kuma wasu daga cikin jigajigai na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Soba. To mun halarci wurin. A tashin farko, shugaban jam'iyyar APC na garin Gama Gira tare da Honorable Abdullahi Jagora da kuma Honorable Ashir Hamza da wasu daga cikin jigajigai na jam'iyyar APC da ma wasu daga cikin waɗanda suka bar jam'iyyar su suka dawo wannan tafiya a sakamakon wannan ɗan takara Alhaji Isiyaku Muhammad Jagaba. Ga kaɗan daga cikin yadda jawaban nasu ta kasance.
An ce Juma'a da za ta yi kyau tun da Laraba ake ganewa. To mu wannan Juma'an mun gane ta tun ranar Litini. Ga ɗan majalisarmu na yau, ga kuma ɗan majalisarmu na gobe, mai wakiltar mazaɓan Gama Gira, Garu, Rahama, Ɗan Wata, Turawa, Soba. In Allah ya yarda, ga ɗan majalisarmu na yau, ga ɗan majalisarmu na gobe. Kai cike ku da surutu, wallahi ba wanda bai san halin wannan bawa Allah ba. Wallahi da mu muke ba da mulki, wallahi tallahi tun ana za mu bashi. Amma duk da yake ba mu muke bayarwa ba, Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa. Za mu roƙe shi ba dare ba rana, Allah ya ba Jagaba wannan takara da yake so. In Allah ya daɗe dan Allah da ya mai mana ruwa, wannan shi da majalisa.
Daga cikin wanda muka je muka sami Jagaban Gama Gira har gida, muka dinga lallaba shi akan cewa mu fa al'umman Gama Gira mun fahimci cewa siyasan nan an bar mu a baya, mu kuma ba mu da sha'awan takara, mun fi sha'awan mu tallata ɗan takara kuma mu mara bakin yin mu. Sai muka bi muka dudduba, in Larabci ake a majalisa, Jagaba zai larabce su; in Turanci ake a majalisa, zai turance su; kai in ma nushi ake a majalisa, Jagaba na da ƙarfin da zai nushi a majalisa. Daga yau na bar PRP, daga yau na dawo gida. Ni yanzu zan nemi shugaban APC na Gama Gira wanda ya ta lallaba na da naki, to amma yanzu dole in dawo ma gida aiki.
Ni a matsayina na APC leader na Soba Local Government, akwai 'yan takara da yawa wadda na kalle su, na auna su, na gani ba wanda ya kamata in ɗauka in ba Jagaba ba. Akwai wasu 'yan takarkaru wanda ba za mu kira sunansu ba, namu muke kiran suna. Su sun raina matsayin da Allah ya musu. Wasu suna kansila, wasu suna bayis, wasu suna can. A'a, sun raina, bari su je su nemi wata kujeran. To ya ga wanda yake ƙasa sabo bai da fentin komai a jikin shi, zan je in buni? A ba zai yiwu ba. So mu gaskiya muna tare da sabo fil a leda, za mu gwada shi mu gani, kuma Allah ba mu iko ya ci jarabawan gwada shi da za mu yi. Ba za mu yadda kana kan kujera saboda kai kana da ubangida can can ubangidanka ne, a ce wai ka rena abin da kake kai, bari ka sauka. Kai kaɗai ne alaji? Wannan harkan ba na aljanu ba ne, na mutane ne. So gaskiya muna so mu gaya muku mutanen Gama Gira, mu muna tare da Jagaban Gama Gira. Wallahi tallahi za mu iya kan yin mu, kuma duk inda muka shiga za mu faɗi cewa Gama Gira ita ta cancanta da abin matakarar nan. So mu ɗan takarar Gama Gira bai taɓa riƙe wani matsayi na gwamnati na siyasa ba, a ce gashi an zaɓe shi ya je a ga halin shi, a'a, bai taɓa ba. So ku sani muna tare da Allah, muna tare da Jagaba. Ko sulhun za a yi inda yan uwa suka faɗa, muna da abin da za mu faɗa akan Jagaba. Jagaba bai taɓa yin komai ba. Jagaba sabo ne, a ba mu dama ya gwada.
Ya jaraba, Allah ya datar da mu, ya sa muna da nasara a cikin wannan tafiya.
APC! APC! Alhamdulillah, assalamu alaikum jama'a. Sunana Hadiza, Woman Leader, Soba Local Government na tafiyan Jagaba. Muna goyon baya kuma muna farin ciki da wannan tafiya. Muna tare da shi insha Allahu. Sauran mata muna nan muna jawo hankulansu, insha Allahu mu tana wurin Jagaba da izinin Allah. Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya bada sa ya kawo babban rabo.
Yanda ya fito domin ya taimaka ma al'umma, don taimakon al'umma zai yi, ba domin kanshi ya fito ba. To muna goyon bayan shi 100% mu mata. Wallahi za mu ba shi gudunmawa 100%, kuma addu'a za mu yi mashi da fatan Allah ya ba shi nasara, Allah ya sa wannan buri nashi Allah ya cika mishi shi. Mu kuma muna goyon bayan shi 100%. Kuma kamar yadda aka ba da labari, katin jam'iyya, mata mun yi katin jam'iyya, kuma muna jaddada roƙonmu za mu ƙara yaɗawa a ƙoƙari a fita a katin jam'iyya, saboda katin jam'iyyar nan shine nasarar tafiyar. In Allah ya da Jagaba, muna goyon bayan ka 100%.
Ba kai ka bukaci ka tsaya takarar nan ba, mutanenmu ne na gunduman Gama Gira muka roƙe ka, kuma mun roƙe ka, mun sake roƙonka, ka ji kiranmu. Kuma mai girma ɗan takara, mun tabbatar ma ko kai wane ne, ka riƙe ayyuka da dama, mun ga irin gudunmuwan da kaka bada, musamman Gama Gira da kewayenta. Mai girma, lokacin duk inda rashin lafiya ya sami, inda ka zo gida ka ji labari, ba a cikin Gama Gira ba, duk ƙauyukun Gama Gira sai ka je ka duba. In aka gaya maka ɗaura aure, in ma baka da lokaci, sai ka turo wakilai. Don haka wannan mu mun tabbatar da ko kai wane ne. Yaranmu da suka yi karatu da dama, ka yi bakin ƙoƙarinka, kaga tun ma kenan baka je ko ina ba. To wannan dama ne namu. Zaɓenka zama ɗan majalisa, idan muka yi nazari muka yi tunani, ba kai muka zaɓa ba, mun yi kanmu ne. Don duk ɗan Gama Gira da yake tunani da takaranka, musamman baƙin ciki kenan, billahi azimu ya kashe kanshi ne.
Yau Allah ya kawo wannan rana na farin ciki. Ya kamata jama'a a farin cikin nan ba wai na jagoran shi da dukkanmu ne, saboda kamar yadda ake ta addu'a a baya, so mu ci gaba da addu'a. In Allah yarda, Allah ya kawo lokacin da za a share mana hawayenmu. Akwai wasu masu maganganu da dama a baya suna cewa an yi kaza, an yi kaza. To muna sa rai insha Allahu, insha Allahu, duk wasu matsaloli da aka samu a baya da kurakurai da wasu abubuwan da aka yi wanda bai kamata, muna sa rai in Allah ya sa Gaba ya hau, insha Allahu muna sa rai abinda ba a tunanin zai zo na alkhairi, insha Allah Allah ya tabbatar mana.
Shi ya zo siyasa ne domin ya bayar, ba don ya sata ba. Ya zo siyasa ne don ya taimake mu, ba ya zo siyasa ne don ya gina gida ba, ba ya zo siyasa ne don ya sayi mota ba, ba ya zo siyasa ne don ya sa riga ba. Jagaban Gama Gira da gidan shi da motar shi da rigan shi da arzikin shi, ba ya zo don ya sata ba, ba ya zo don ya sata ba ne. Saboda haka Jagaban Gama Gira, muna da dalilai ratata na ya zama dole mu sadaukar da rayuwarmu da siyasarmu da ƙarfinmu da hikimarmu domin mu yi shi. Shi ɗan siyasa ne wanda yake domin Allah. A ko'ina ya je, duk inda ya je a sako da lunguna na ƙaramar hukumar Soba, sun san alkhairin yi, sun san ingancin yi. Ba wata ward da mu tsaya Gama Gira mun taimake ta ba. Mun taimaki Garu, mun taimaki Rahama, mun taimaki Turawa. Turawa mun ba su ƙuri'a solo suke yi, mun taimake su. Yanzu lokacinmu ne wanda ya kamata za su zo su taimake mu.
A APC mun sani akwai gida-gida, to a aje wannan gidan dan Allah, a koma a yi Gama Gira ward aiki, saboda su taimaka mana, mu ma mun taimaka musu.
Wannan aiki ne ya same mu 'yan Gama Gira, don Jagaba mutumin kirki ne. Muna da abin da za mu faɗa a ko'ina mu shiga. Idan ka je Turawa sun san shi, duk da suna da nasu wanda aka daɗe ana yi, to muna neman su biya bashi. In ka je garin Soba, ba bako ba ne, kaga ya sha bamban da ɗan takarar da za a ɗauko shi ba a san shi ba. To alhamdulillahi, muna godiya da wannan samun dama da ni.
Kuma muna ma iyayenmu addu'a kamar inda mu Gama Gira mun gada ne tun daga Allah ji rai Baba Mai Kwallo, wanda yake nonon shi muka sha har yanzu ake gwagwarmaya da mu a Soba. Wata kujera ba ta ba mu tsoro a Soba. Kuma an Allah yadda muna da haifaffen ɗan Soba, a ɗan Gama Gira, wanda har shugaban ƙasa sai ya yi in Allah so yadda.
Bayan waɗannan al'umma sun gama jawabinsu, daga bisani Alhaji Isiyaku Muhammad Jagaba ya tashi ne a gaban al'ummarsa inda ya nuna farin ciki musamman game da wannan kira da al'ummarsa suka yi.
APC, Tinubu, Uba Sani, bi iznillah shugaban Muhammad Malash, ga mu kuma nan gunduma Soba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya, ina godiya, ina godiya. Kullum an tashi ana ta cewa wannan taro na Jagaba ne, na Jagaba ne. To zan ga muku gaskiya, ba taron Jagaba ba wai Isiyaku ba ne, a'a, taro ne namu gaba ɗaya da ku. Wannan magana kawai ni dai bisa ikon Allah na fito ana cewa ni ake mataro, amma tsakanin da Allah wannan taron mutanen Gama Gira ne. Saboda ni tunani na kenan, daidai gwargwado an daɗe ana yi, mun ji mun gani. To amma yanzu lokaci ya bisa ikon Allah mu fito mu nema, so that mu ma an aka zo in aka shigo gari za a ce dan majalisar mu na nan, bari mu shiga mu gani, muna da wani kuka mu gaya mishi. In ji ina kana ji ka ɗauka ka kai ta gidan gwamnati, ba wai sai ka tashi ko ka tafi Maigana ko ka tafi sannan za ka yi kukan ka ba. Bisa ikon Allah ina ganin kaman mu ma ya kamata mu samu wannan tagomashin da Allah ya mallaka mana, saboda lamari na ƙasa gaba ɗaya kowa na da haƙƙi a kanta, haƙƙi ne na kowa. Maganar gwamnati da shauransu, duk abin da aka ce na al'umma ne, to da in ka zama shugaba fa yana kanka. Kuma ni na san wannan. Akwai wasu manzanni aka ce ba sa ma iya bacci. An ce fitilla wannan in dai aka ce na gwamnati ne, to in zai abin da yake nashi ne zai kashe ta ne ya kunna nashi. Kaga nauyi kenan wanda yake na shugabanci. Saboda haka bisa ikon Allah tunanin da muke yi kenan. Amma ni ba wai na zo in dame ku da magana ba ne, abin da aka riga an san shi, abu da aka riga aka san shi ne, mun riga mun tsara shi tun ba yau ba, kuma ana tafa tare. Yau dai an yi shawara ne cewa tun da an fito ana son wannan zaɓe, to mutanen Gama Gida su sani kuma su kaddamar da wannan tafiya. Abin da ya kawo mu kenan yau. Saboda haka ina son mu kudurta mu zuciyar mu cewa to bi iznillahi an buɗe shafi kenan. Allah ya ba mu nasara a wannan. Ga yara kannunmu matasa masu jini a jika, masu ilimi, wanda su ma za su iya fita su tsaya ma wannan gunduma namu. Saboda haka ina ganin kamar tafiya ce ta mu gaba ɗaya, kuma kamata ya mu haɗa kai mu cire magana mu APC muke yi, amma muna son ranar da aka zo aka ce Gama Gida, to bakin mu ɗaya ne. Kowace fati da sauransu mu ije ta a gefe, mu zama to cewa abin da muka ce shine za a yi bisa ikon Allah. Mu daidai gwargwado ba wai mun zo ja in ja da kowa bane, mu masu biyayya ne. Kamar yadda na ce muku, a sama Tinubu ne, a Kaduna Uba Sani, kuma dama muna da adalin shugaba Muhammad Shehu Malash zai ba mu, dan ba da dama irin nashi ba, kila nan tare ma ba za mu yi shi ba yau.
Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin jigajigai na jam'iyyar APC da ma wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro, inda muka ji ta bakinsu game da makasudin zaƙulo wannan jajirtacce Alhaji Isiyaku Muhammad Jagaba.
Sunana Ali Sa'idu Haliru Gurbabiya, tsohon ciyaman na jam'iyyar APC na gunduman Gama Gida, kuma ɗaya daga cikin jagororin tafiyan Honorable Isiyaku Muhammad Jagaban Gama Gira, jagaban gunduman Soba, insha Allah. Wannan taro da kanka gan shi, wato wani taro ne wadda aka asasa shi a ƙarƙashin jagorancin al'umman Gama Gira don nuna goyon bayansu ga ɗansu kuma abokinsu kuma babansu na neman takarar ɗan majalisa, wato shine Isyaku Muhammad Jagaban Gama Gira, neman takarar ɗan majalisa na dokoki na jihar Kaduna mai wakiltar gunduman Soba.
Kuna ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Ai har da man shafawa insha Allah muna sa zuciya, ba sabulu ba kaɗai, a kwalliyar na har da man shafawa. Dalilai a masu yawa wanda muke ganin insha Allah zai sa kwalliya za su biya sabulu in Allah da.
Sunana Honorable Buhari Shehu Gama Gira, Kansila mai wakiltar gunduman Gama Gira. Goyon bayan da za mu ba wannan ɗan takara a matsayina na kansila, a har kullum mu a matsayin na shugabanni muna amfani da wanda al'umma suke buƙata da kuma wanda ke taimakon al'umma tun kafin ma ya nuna interest ɗin shi akan zai nemi takara. To tsakani da Allah, wannan ɗan takara shi mutum ne mai taimakon al'umma, kuma al'umma ne suka je suka same shi don ganin taimakon su da yake yi, ya zo ya yi musu takarar ɗan majalisar jihar Kaduna.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.